A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To insha Allah, insha Allah, insha Allah, in Allah ya ba ni nasara, na faɗi ƙudure-ƙudure na kwanan baya. Ba ƙa'ida ba ce shi ɗan majalisa ya ƙudure-ƙudure, blueprint kenan ko manifesto, whatever. To amma ni na yi, kuma na yi saboda ina son in Allah ya yarda, idan Allah ya ba ni nasara, ya zama hujja a wajen al'umma da za a neme ni a ce to ka ce kaza, ai mun matashiya, ka ce za ka yi kaza, mun ci ka ce kaza, to ni kuma sai in wayo da yadda Allah in yi. Ina so mutane su fahimci cewa shi ɗan majalisa ba kamar gwamna ko chairman ba ne, ba shi da grant da za a ba shi kuɗi ya zo ya ayyuka. Amma kuma harkar ɗan majalisa dokoki, amma dokokin nan har akwai dokokin kasafi na kuɗi. Dokokin kasafi na kuɗin nan shine na abubuwan da za a yi wa jama'a. To a nan ne za mu iya soka buƙatarmu ko buƙatar al'ummarmu. Ɗaya daga cikin abin da zan yi insha Allahu shine zan riƙa samun lokaci ina zuwa mazaɓata, ina saduwa da mutane masu ruwa da tsaki na mazaɓar, da duk wanda ya san ya damu da in zauna da shi ya faɗa mana buƙatunsu, ni kuma in faɗa musu namu da abin da ake ciki. In koma idan doka ce wadda take damun mutane na wani abu da ba a so, mu yi ƙoƙari mu ga an soke ta. In wani abu da suke so, mu ga an yi dokarsa. Sannan kuma in kasafin kuɗi ya zo, buƙatun mutanen mu ƙoƙari mu ga an saka. In aka saka, Allah ya tabbatar da aka sa hannu, to da ni da 'yan majalisar tarayya da za mu haɗe kanmu, za mu bibiya mu tabbatar da abubuwan nan mu rarumo su, mun ebo su, mun kawo al'ummarmu. Na farko kenan. Na biyu, za mu yi ƙoƙari insha Allahu. Akwai abubuwa da suka ta faruwa, misali kamar a wannan gwamnatin an ta ba da bashishshika da wani tallafi na Central Bank ga manoma, 'yan kasuwa da sauran al'ummar gari masu su fara yin business ɗin kansu. To amma saboda rashin jagorori da suka san me ake ciki, mutanenmu da yawa ba su amfana ba. Wayansu na ɓangare ne suka amfana abun nan. In ka kasa kashi 100, ba na jin mutanenmu nan haka sun amfani kashi 10, kashi 90 a can aka amfana. To a matsayina na wanda na yi majalisar nan sau biyu, kuma na yi aiki a gwamnatin tarayya har kusan matsayin darakta na bar aikin nan, na san abubuwa suna faruwa. To duk lokacin da ya kasance akwai irin waɗannan abubuwan, in wanda na sani ne, zan shiga gaba in tabbatar da na rarumo na kawo mutanenmu. Idan wanda ban sani ba ne, don gwamnati faɗi gare ta, kogi ne babba, akwai abin da ku ɗin nan za ku ji, ni ina can ban ji ana yi ba. To in mutane suka zo kuma kullum ina gaya musu, in kuka ji abu na faruwa, a zo a sanar da mu ana abu a waje kaza, muna so a shiga mana gaba. To insha Allah za mu shige gaba mu tabbatar da mutanenmu sun amfana. A taƙaice ina so in tabbatar maka za a samu bambanci da yanzu da lokacinmu. Mutanenmu za su amfani abubuwan gwamnatin tarayya inda za mu je mu wakilcin nan, in Allah ya yarda, riɓi uku, huɗu zuwa biyar fiye da na yanzu. Saboda yanzu fi sabilillahi abubuwa sun faru da yawa da mutanen ba su amfana. Mu kuma mun yi aiki a can, ko lokacin da na yi sanata ɗina wancan lokacin, na iya ƙoƙari na tabbatar da mutanen mu sun amfani abubuwa da yawa. Don haka ma ni ma sanin cewa ga abubuwan suna faruwa ne, ƙoƙari na kawo abubuwa da dama masu muhimmanci nan Kano ɗin nan. Misali, kaga ina ma'aikacin gwamnatin tarayya, na aiki a ƙarƙashin Federal Ministry of Commerce, na aiki a Export Free Zone, NEPZA, Nigerian Export Processing Zones Authority. Na aiki a wajen, na san me Export Free Zone take, amfaninta da alfanunta da romanta. Da haka na tabbatar da Kano ta samu guda ɗaya. Gashi nan mun kawo shi a Fanisau. Yana nan yanzu babu wani single project na 'yan kasuwa da ya taimaka a Kano da ya wuce wannan.
To duk irin waɗannan abubuwan da yawa da yawa da yawa da muka yi. To this time around, in Allah ya yarda, tunda wancan shekaru ne da yawa, zamanin can abun kenan. Yanzu abin da zamani ya kawo kuma za mu yi ƙoƙari mu ga me zamani ya kawo da za a taimaka wa mutane. Menene ne yanzu zai tallafa wa Kano? Menene ne yanzu zai tallafa wa mutane ɗaiɗaikunsu? Ta wace hanya za mu taimaka musu? Za mu iya ƙoƙarinmu. Saboda in ba kai ba, waɗansu za su yi, za su amfana. Kuskuren da nake gani na waɗansu daga cikin jagororinmu ko wakilanmu kenan. Ana ta rubun abun nan a Central Bank, ana ba mutane harkar kuɗi, na harkar gona, na harkar kasuwanci, na tallafin kaza, na menene. Ga su nan abubuwa batata ana yi. Kuma ministry ministry ɗin nan ana ba mutane abubuwa bajaja. Amma su ban ga sun ya dame su ba. Ko ta kansu suke yi ko kuma ba su damu da ta mutanen mu nan ba ne, ban sani ba. Dan in ka zo kai wa al'ummar mu, ai al'umma kai wa. Kuma ba za ka iya haɗa duk wani abubuwan kai wa kanka kai ɗaya ba. Dole sai ka buɗe hannu in su ma sun amfana. To wannan shine in Allah da nake ganin za mu ƙoƙari mu ga mun yi.
Distinguished Senator, a daidai lokacin da kake ƙoƙarin kaiwa ga wannan gaci ka sake koma kujerar sanata, akwai ɗan takara a jam'iyyar da take hamayya da ku, APC, wanda suke bayyana suna buga ƙirji suna cewa sun yi empowerment, sun yi tallafi, kamar kaiwa ga kujerar zai fi musu sauƙi fiye da kai. Ban san ya ka kalli wannan kalami nasu.
To, ni gaskiya ni wannan bai dame ni ba kuma ban yadda ba. Saboda mutanen Kano ba mahaukata ba ne. Mutanen Kano ba jahilai ba ne. Mutanen Kano ba wawaye ba ne. Mutumin nan da ya zo ya empowerment ko ya kawo kuɗi ya ba mutane, shekararsa nawa a duniyar nan? Shekararsa nawa da harkar? Shekara nawa ya zo yana wannan ɗin? Tun da ya taso yake yi ko tun da ya kuɗi yake yi? Sai da buƙata ta taso. Sai da buƙata ta taso ya ɗauko jakar kuɗi yake zai wannan abun. Saboda haka mutane za su ci saboda sun san buƙata ce ta kawo shi. Idan ya gama, misali a ce su zaɓe shi, ya gama da su, ya biya su. In ya tafi ba mai ganinsa, ba wanda zai tallafawa. Ƙoƙari zai mai da kuɗinsa. Ni ba cika baki ba, ina tare da mutanen nan. Duk wanda yake tare da ni ko kuma yake san ni yake mu'amala da shi, ya san ban taɓa canjawa ba. Ban taɓa canjawa ba. Ina mu'amala da mutane daidai ko ina taimaka musu iya yadda zan iya. Ban taɓa kai na ƙarya ba, ban taɓa ɗauko jakar kuɗi in je in sai mutane in ce gashi kuwa ne zaɓe ni sanata ko kuma gashi in je ina ta abu na riya ba. Ban taɓa yi ba. Duk masallacin da na gina misali ko duk islamiyya da na gina yake na taimakawa makarantun da na gina ko na abu, ba wanda ya sani, ba na faɗa. Ban taɓa faɗa ce na gina islamiyya ba. Ban taɓa ce na ba da gudunmawa kaza ba. Dan Allah ake wannan. In je rediyo in ce duk wani abu da zan yi irin wannan guzurina ne na lahira nake yi. Duk abin da zan irin wannan shine rabona a lahira. Kuma idan na zo na faɗa a duniya, na yi don duniya ne. Kamar yadda Annabi ya faɗa ne sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Duk abin da kai da nan, in ka ba da gudunmawa ne a makaranta don a faɗa a zaɓe ka, shi kenan ka faɗa ka more ka burge. In ka ba da kaza ka more ka je kai. Amma in kai dan Allah ka burge kai da Allah, guzurin karatun za ka samu. Abin da nake yi kenan, ban kuma faɗa wa kowa ba. Ina yi ni da Allah na, Allah na sani ina guzurina ne. Saboda haka ba zan haɗa kaina da wani dan ya zo ya ba da kaza in ce shi kenan sai na je na sai da wani abina ko na yi rigima ko na je na matsa wa kaina na zo na ɗau abin da bani da shi na bayar don a zaɓe ni. Saboda haka magana wannan ni ba ta dame ni ba. Kuma ma dai ni a shekaruna, ni a musulunci na, a tarbiyyata, wani abu girgiza ni akan wani ya ba da wani abu ina tsoron kai ka da ni. In zan ci zaɓen nan akwai wani wanda ya isa ya hana shi in ba Allah ba? In ba zan ci ba akwai wanda ya isa ya bani? Allah ne mai yi.
Wani kaga dai yan addu'a ce su ma sun yi wani abu ne kake
Ni ba takama da ba wani addu'a da nake takama na yi addu'a ko ban yi ba. Ai tun kan haife ni ko in addu'a ko ba addu'a ba, in Allah ya yi zan sanata sau biyu, Allah ya rubuta kuma sai na yi. In ya yi ba zan sau biyu ba, ba zan ba. Kuma ba ta dame ni ba. Saboda haka mutane ne wanda ba sa kowa irin tarbiyyarsa.
Ina takara, eh, ina takara. Zan ƙara ci, Allah shi ya sani. In na ci na so Allah ya sa in yi abin alheri, in yi abin kirki. Amma in ji tsoron wai ko ba zan ci ba, in je in wannan, in je wannan, babu. Na san kawai in zan ci zan ci, in ba zan ci ba ba zan ci ba. Ba wani addu'a, magana addu'a sai mutum ya nema abu yake addu'a. Ai addu'a kana yin ta don lahira ka ne. Ka gane ko? Ba addu'a dan ina neman abin kaza ko in yi kaza. Kullum ana addu'a, iya rayuwa ana addu'a. Kuma ita za ta bi ka ta kyautata maka wani abun naka ko ta asa maka wani abun ka.
Wai distinguish, kafin mu sallama, wai cikin kalma ɗaya, me za ka nuna ka ce ga abin da APC ta burge ka a nan Kano?
APC?
Ta burge ka da shi ba?
Ni burgar da ta mun gaskiya ta sa mun shiga taitayin mu.
Taitayi
Ta shiga, ta sa mutane sun shiga taitayin su mana. An tawo kamar gaske kamar gaske. Sai muka zo muka shiga masifar da mu taɓa shiga ciki ba. Kaga kowa shiga hankalinsa kenan, ya shiga taitayinsa. Gobe in aka zo da ƙyalƙyal banza irin ta, mutane ba su yadda ba. Mutane suna su yi nazari, za su auna, za su jinjina kafin su rungumi ko menene ma. Wannan shi ne taimakon da ta yi mana da burgen da ta yi, ta sa mun shiga taitayin mu.
To distinguished senator, muna godiya ƙwarai da gaske.